ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 16 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 2 ga watan 5 shekara 2026. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset 1071 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa, Allah ji kashi da rahama, ba dan komai ba sai dan manufofin da awarsa. Muna fatan Allah ya da nufin malam. Mu kuma Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. A makon da gabata mun kwane a babu gazwatil khandaqi wa hiyal Ahzab. Mun kanta wannan title din babi, wannan unwan kenan. Mun fara bayani, ina jin sai lokaci ya kure mana ko cewa babu gazwatil khandaq, wannan yaƙi na khandaq yanda ka ji sunansa ɗin nan kuma shine dai ake cewa al-ahzab, wanda a Qur'ani har sura ake da ita mai suna Suratul Ahzab. To ana ce da shi kamar da gabatar, ana ce da yaƙi ne yaƙin Ahzab, kasancewar a ɓangarorin kafirai sun haɗu da ɓangare kaza da ɓangare kaza, suka haɗu suka taru a abu ɗaya, shine a zo a yaƙi musulmi a garin Madina a gabayansu, wa ala ra'asihim Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Yadda kuma abin ya faru, in ba manta ba, lokacin da aka kori Ban Nadir, Yahudawan garin Ban Nadir, da aka kore su a gidansu da garinsu gaba ɗaya, da suka tashi suka koma garin Khaibara. Khaibar ita ma ta waye? Ita ma ta Yahudawa ce. Yahudawa ne a Khaibara. Da suka koma can sai zama sai sabon makirci kuma. Suna shirye-shiryen sabon makirci, shine suka shirya suka je suka to tunda dai manzon Allah ya zo ya ƙarfi, gashi ya fara koran su. An kori Ban Nadir, Banu Qainuqa'a da Banu suwane ne, Banu Qurayza, su ma duk suna kenan. Khaibara ma bata tsira ba. To shine suka haɗu suka shirya makirci cewa to su je su gayyato Larabawa. Da suka gayyato Larabawa, tunda su dai ba su yaƙin ba, sai a zo a ritsa musulmi a garin Madina a masu ɗaya. Suka fidda delegate cewa a je a samu Qurayshawa, a je a samu ƙabilar Gatsafanawa, a je mutanen Najar, ƙabilu masu ƙarfi, a je a gayyace su. Haka suka je suka same su ɗin. Aka samu Qurayshawa, suka nuna ma Qurayshawa muhimmancin cewa zo a yi yaƙin nan, su za su ba da gudunmawa, za su shiga yaƙin su, Yahudawa kenan. An fahimta? Kuma suna tare da Qurayshawa har sai an ga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muzinci a yanda suke tsarawa kenan. Aka sami rajejeniya, aka yi rantsuwa a gindin Ka'aba cewa ba gudu ba ja da baya, ana tare. Aka ce ba gudu ba ja da baya, ana tare.
A nan ne ma wannan ƙwarai wannan Yahudawa maƙaryata har suke Quraysha ke tambaye su, da mu da Muhammadu waye ya fi zama akan gaskiya, tunda ku ne masana? Alam tara ila alladhina, ko wanda Allah ke abin, alam tara ila alladhina ila lahum kufu aydiyakum, ba ita ba, wanda suke ce haula ahada min alladhina amanu sabila wa yaquluna haula ahada min alladhina amanu sabila. Me farkon ayan ma? Yawwa, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, waɗanda aka ba rabo na littafi su ne Yahudawa, dan su ba da cin hanci ga Qurayshawa samu ƙarfi, suka ce ai ko addinin ku ba ku da matsala. Kai ka ji bai Yahude, bai Yahude bai fa da ai shirka da Allah ba, ma'ana bai da ce akwai wani Allah, wani gunki za a bautawa ba. Har yau in ka je Isra'ila, idan suka ga Kiristoci dukan suke cewa masu bautar gumaka, haka suke cewa Kiristoci a yanzu haka Isra'ila. Ina fatan fahimta. To amma tun daga wata manufa, ya za a ci wannan manufa din? Shine sai sun samu wani ɗan teburi za a waje ɗaya, sai suka zayyana musu cewa ai ku Quraysha ku ci gaba abin da kuke ɗin nan, bautar Lata da Uzza din da kuke yi da Hubal da Manata Salisal Ukhra ɗin nan, ai wa'annan kun ko yancin zama shiryayyu ma. Alhalin sun san manzon Allah ya zo ne da kiran abauta Allah ɗaya, wanda su ma suke da'awar bauta masa, abu annabi, abu saƙon Allah da ya aiko, su ma suna da'awar Allah ya aiko saƙo zuwa gare su. Kaga akwai mushaba tsakanin manzon Allah da su kenan, fiye da wa? Fiye da Qurayshawa wanda suke bauta gumaka. To amma za su ce a gaskiya ku gumaka kuke wa, kuma ku mushrikai ne. Za su yi su ga masa haka? In su ga masa ai ba za a haɗin kan ba kenan ko? Suka ce to ai ku ahada min alladhina amanu sabila, ai kun bisa abin nan. Shine Allah ya saukar da aya yana aibata Yahuda da wannan abin. Da haka Qurayshawa suka ba da haɗin kai, suka je wajen Gadafana. Su kuma Gadafanawa abin da ke damu su tattalin arziki ne. Sai Yahudan suka ce abin da muke so da ku, ku zo ku shiga yaƙin nan. Idan kuka shiga, dabinan Khaibara gaba ɗayan shi za mu ba ku na shekara ɗaya. Kun fahimta? Source of income na ƙasar Khaibara, dabinan da ake da shi a Khaibara, za su kwashe, za su ba ƙabilan Gadafanawa. Shugaban su shi kuma da ya ji labarin wannan kuɗi sai ya zo, to bari a je a yaƙi nan, saboda in aka ci nasara suna da wancan kuɗi da za a ba su. Allah sa kuna ganewa, kuna auna jiya da yau kuwa? To da sam abin da ake yanzu kenan fa, wannan diplomasiya din. Me yasa Misra bata kera nukiliya ba? Tana da scientists ɗin da suke da su, wataƙila ya fi na ƙasar Iran, ya fi na Pakistan, tana da wani malaman kimiyya ɗin, sannan tana da means, abubuwan da su iya taimaka su, amma me yasa bata yi ba? Shine yanzu akan wannan manufa America duk shekara tana biyan wasu biliyoyin daloli ana ba abin nan, wata ke da suna Misra, wannan gudunmawa ɗin. Eh, duk wannan abin da ake zaga, to kowa akwai abin da ke, kuma kuɗi suna da tasiri a cikin waɗannan abubuwa na diplomasiya da kake kallo. Ko da Trump ya ce zai kawo mana yaƙi, ya ba da gaske yake ba, ba da gaske yake ba. Da ya ta jefa bam ɗin ma tun da gane ba gaske, sai je dajin Allah ya jefa ya sake shi a can wajen. Amma me ake nema? Shine addakal, hanyar shiga kuɗi, a dafo wasu kuɗaɗe. Da aka ga Gadafanawa su abin da ya kawo su yaƙi kenan. Su Qurayshawa wato ɗaukan fansa da kuma mene la samu cewa addinin su ya fi zama lafiya. Su kuma wancan sun taho ne akan maganar mene, in an ci nasara za su yi kuɗi. Da haka ɗan adam da kuɗi sai Allah malam. Ɗan adam da kuɗi wallahi sai Allah. Zai iya barin addininsa, zai iya barin komai akan kuɗi. Da haka suka je suka koma suka je a Habash, ƙauyawa da wai aka je aka tattaro wannan runduna. A wannan runduna ta Ahzab sai da aka haɗa soja mai suna soja bataliya 10, bataliya mutum 10,000 suka zo. Da aka haɗu shine aka ce to waye shugaba? Shine Abu Sufyan, ya zama shine shugaban wannan runduna ta Ahzab. Shine aka ce to za a taho a yo Madina. To kaga sun haɗu kenan. Shi yasa Allah ce da su al-ahzab, ƙungiyoyi da suka haɗu ba dan komai ba, dan su ga bayan addinin musulunci, su ga bayan manzon Allah, su ga bayan sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, kuna fahimta wannan lamari din? To ta waɗannan hannun kuma zaka gane kuma ashe musulunci ba dolan addini ba ne, ba dolan addini ba ne. Musulunci wato wayayyen addini ne. Wallahi irin yadda manzon Allah ya da sahabbansa da salafus salih, wallahi akwai wadatuwa a ciki. Idan muka ɗabbaƙa, wallahi sai mun ci nasara, sai mun ƙarfin kowa a duniya. Can duk an gama haɗa makircin da za a haɗa da makaman Yahudawa da kuɗinsu da na Ƙuraishawa masu jin haushin an kashe iyayensu a Badar, duk da an yi Uhud su rama amma ba su huce ba, da waye da waye, an taho an gama haɗa makirci ɗin. Amma manzon Allah bacci yayi? Ba bacci yayi ba. Manzon Allah yana bibiyar labaran duk abin da yake faruwa, duk steps ɗinsa yana bi, yana sanan me ake ciki, ina aka kwana, ina ƴan leƙen asiri, ku je ku binciko mana, ina kaza, ana ta bincike barayi har sai da ya tabbatar to yanzu waɗannan Ahzab sun gama haɗa aniyar kawo farmaki ɗin nan. To yanzu manzon Allah ba wai zama zai ba sai an kawo farmaki. Da haka sai tara sojojinsa da musulmi gaba ɗaya cewa waɗannan mutanen za su kawo mana farmaki la mahalata, me mafita? Allah ya ce wa shawurhum fil amri, wata kuma ce wa amruhum shura bainahum. Har sura muke da ta a Qur'ani fa jama'a, sunan sura suratu shura. Mu ko musulmi ka duba ina shura a cikin mu yanzu, ina shura ta yi rauni. Ko meeting aka kira na muhimmanci, duk muhimmancin meeting a cikin anguwa ko a cikin menene, minti 15 an gama, a tashi kawai kenan. Ana magana wani cewa wallahi ina da uzuri, yana duba agogo, ina da uzuri. Ba shura. Shi sa sai manzo Allah ce to za a yi? Aka zo aka tattauna. A wajen tattaunawar yadda za a yi ne, akwai sabon manzon Allah mai suna Salmanul Farisi, wanda duk kuna da tarihinsa. A lokacin ne ce to ya Rasulullahi, waɗannan sojoji dai ba mu da ƙarfin iya faɗa da su in suka zo, su 10,000 sojoji a Madina kuma ba su wuce mutum 3,000 ba, kaga ninkin ba ninkin, sannan zo da makamai da kaza da kaza, ba yadda za mu iya faɗa da su. Amma yadda muke mu a ƙasar Farisa, in aka samu a tsakiyar, to sai mu haƙa ƙatar rami, shine khandak. Muka ƙatar rami sai mu aje sojoji a gefe, duk wanda ya shiga ramin nan to ya zama kabari gare shi. Ina fatan fahimta. Sai manzon Allah ya ga hasken wannan shawara, sabai suka ga hasken wannan shawara, aka ce to a tasa a fara aiki, haƙa ramin za a yi. Saka aka ce to ina za a haƙa ramin? Sai aka lissafa, manzon Allah ya tsaya kallon Madina kakaf, ya lissafa ta, ya ta ɓangare kaza muna da kariya, ta nan wajen akwai garuruwan Banu Quraiza, Yahudawa ne su ma, amma ba zai a shigo ta garin ba tunda har ganuwa suke da ita. Can kuma akwai gonakinmu da dabinai, ba zai a zo yaƙi ta wajen ba. Can kuma akwai dutsen Sila, can akwai kuma Harra. Kun fahimta? Harra garbiya da sharqiya. Sai ga to ta ina ne in za a shigo Madina za a shigowa ta ɓangaren gabacin misali Madina, misali baka misali. Sai ce to a nan za a haƙa khandak. Sabon manzon Allah.